Kwarai kuwa, ba na musulunci ba ne. Allah ya ji kan Profesa Wahaba Zuhaili, malami ne. Wata ran muna zaune da Malam Ibrahim Umar Kabo, sai aka nuno Wahaba Zuhaili, sai ya taɓa ni, ya ce kaga wannan yau a doron ƙasa kaf mai iliminsa daidai da 'yan yatsun hannu babu. To ga Malam Kabo ya ce wannan malami ne, ya malamin ne. To Wahaba Zuhaili ya ce duk an sassaƙe mu, duk ƙiyamu manufofin musulunci da ake so a zukata an cire mana. Daga cikin manufa akwai ɗaukan nauyi. To kai da iyali ba zai tsaya ba sai an cire maka ɗaukan nauyi. Dan sai an cire duk abin da ka sani, ɗan adam ya fi son ɗansa ya fi shi tsawon rai, ya fi son ɗansa ya fi shi dukiya, ya fi son ɗansa ya fi shi komai. Amma masu ƙai da iyali sai da suka ƙoƙari suka cire hatta ɗan, sai suka cire ba ka sansa. Ba sharrin da ya wuce wannan. Akwai wani ban Allah manta sunansa, ba musulmi ba ne, ya rubuta wani littafi abin nan Humanist and Population Planners. Ba musulmi ba ne, amma ya ce tun da ake a duniya ba taɓa shi umin zamani ba irin wannan. Duk abin da aka yi shi da manufa, to ba a cire manufar. Idan aka yi mota aka yi mata bodi irin a korikura, me ake so a yi da ita? Ɗaukan kaya. To sai aka ce sai a siye ta ma za ɗauka kayan ba. Sai aka yi gado, me ake a kansa? Kwanciya. Sai aka ce kar a kwanta. Aka yi kujera, me ake a ita? A zauna, aka ce ka aka dafo abinci, aka ce kar a ci. Don me aka yi? Don a ci. To aka aure, in dai namiji da mace suka haɗa, abin da ake buƙata iri ya samu. Sai aka ce a sadin amma a cire wancan. Ya ce ba taɓa wasu umin zamani ba irin wannan. Tunanin na bature ne, shi shigo da shi. Musulunci ba gidajen addini ba ne, ba kuma ruwan kududdufi ne baya motsi. Idan wani abu na larura ya faru ga mutum ko matarsa, matsala ce wadda likita mai imani ya ce ba abin da za a yi sai wannan. Aka shawarci waɗansu likitoci suka ce ita kaɗai ce manufa, musulunci ya yarda da larura sai a yi. Amma ya zama yayin gari kowa ya ce daga guda kaza ba zan sake ba, wannan musulunci ba zai da shi ba. Kuma wannan haihuwar ba haƙƙinsa ba ne shi kaɗai. Da yawan malamai suna cewa ba komai haƙƙinsa, ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin al'umma ne, haƙƙin al'umma ne. Idan yanzu in ka kalle mu nan Najeriya ko Kano, akwai ƙananan hukumomin da ba su da kataɓus a aiki, ko tawa ƙaramar hukuma tana ciki. Sai da muka yi ƙoƙari wata ɗan watanni suka wuce, muka yaƙi kanmu, muka yaƙi to kanmu, muka sake wa Fage demarcation. Saboda me? Saboda da aka zo aka yi ƙidaya, sai zama da faɗin Fage ga baki ɗayanta mu da 170,000 ne. Shi sa ba abin da Fage za ta iya tsinanawa a cikin abin da ya kamata ta samu, saboda babu yawa. Ko muna da yawan muka yi wa kanmu sakaci. To tun da ka san yawa shi ne ke ba da arziki, to a ce in ka ce ka daina haihuwa, wannan ce za ku kashe karamar hukumar ku, ba haƙƙin ku ba ne ku kaɗai. Sannan ku kashe ƙananan hukumomi, to kun kashe jihar. Me dalilin da muke da power a House of Rep? Saboda yawan members da muke da shi. Kuma wannan yawan namu shi yasa aka dawo aka daina parliamentary system, aka da presidential system, don mu aka yi shi. Presidential system wanda duk ba ɗan siyasa ba zai iya shiga gwamnati, sai a gayyato shi. Mun yi makaranta ɗaya, shi kenan, ba da shi aka yi yaƙin siyasa ba, sai zo ya shiga abin da ya ga dama zai yi. Sannan kuma sai a ce ai kama kama, yau dan wancan ɓangare ya wannan addinin ya, amma in parliamentary system ne, to babu ran da wani kafiri zai shugabanci ƙasar nan. Saboda mun fi siya don yawan members a majalisa shi zai sa a samar da prime minister a gurin. To duk ana yaƙar mu ta kowace fuska, mutane ba sa fahimta.
Idan al'ummarmu suka saki suna yin wannan har abin ya kai ga burin da kafirai suke so, to ‘ya'yanmu na nan gaba za mu cuce su, za su yi mana Allah isa ko bai su isa su fita daga wannan bala'in ba, don Allah ne zaɓe mai ba mu yawa. To kuma muke ta ƙasa, muke ta ƙasa. Kuma ka je ka bincika, duk wanda ma musulmi ba Najeriya baya ƙayyade iyali, so suke su cin mana. Amma asibitanmu sun ɗauki abin da ba nasu ba suna yi. Harkar ƙayyade iyali ba ta da hanya da likita ko ɗaya. Ya zama na yayin gari national policy ba aikin likita ba ne. Shi likita nasa individual purposes, abin da ya shafi ɗaiɗaiku na laruran mutane wanda suka safe su su kaɗai, ya ceto rai shine aikinsa. Amma ya zo yau mace, an zo an yi wa mace allura da ke jininta ya rikici, kuma an ce mata ma haka zai rikice, kuma a rasa yanzu za a shawo kansa. Me amfanin wannan? Na taɓa zuwa ta karamar hukuma ne lecture, sai mata suka dinga min tambaya akan jinin haila ya rikice, ta makaranta mata ce kai ku tsaya ku saka karatu akan yanda hukunce-hukuncen jinin haila yake, ku ba shi kula ta musamman. Sai wata mace ta yi maza ta rubuta wani takarda mai hankali ta ce kar ka damu kanka, duk allura suke, shi sa ta rikice. Na ce to kwa ta huta. Dalili sai suka ɗauka an jini yana zuba sai su daina sallah. Ba haka yake ba a shari'a. Ba kowane jini ne ake daina sallah ba, sai iya na haila. Na haila kuma yana da iyaka, in kwanakin suka wuce shi kenan. Wacce duk jini ya kwan 100 yana zuwa ta daina sallah, ko tarama a nan ko tarama a wuta, dan ba ta da hujja da za ta daina. Ba ta tambaya ta je ta kayanta, abubuwa suke rikicewa. Sannan duk inda ruwa yake tafiya hanyarsa, sai ka zo ka toshe ka canja ta, me kake tsammani? Duk abin da Allah halitta yana tafiya haka, in ka sha na magunguna sai sun tsaye da tafiya sun canja musu akala, to ba maka akwai lokacin zai kawo bankare ya kawo matsala. Kuma duk wacce take shaye-shaye magungunan kai da iyali ta haura 40, za ga ta fara samun taɓin hankali. Daga nan sai mazarin jiki, shi haka za ta ƙare. Ai ba hanya ba ce mai kyau, larura ce ta kansa, amma ba wai haka ba. Ko mutum haka kurin ya ƙayyade ya mai da kansa Allah ya san gobe, bayan ya wa'annan sun ishe ni. Shi dan wada kun san shi na ana zaune wata juma'a daidai 10 daidai sai bugo min waya, ce wuta a gidana. Kafin na ce mai wannan sai lissafa mai a biyar gabaɗi sun ƙone take, ba yanda za a yi. To in akwai ƙayyade iyali aka ce an dai shikenan an gama. To haka ba ɗabi'a ba ce ke ana dai ta zuga mutane, amma ba farko masu aikin asibiti suka ɗauki wannan, sun ɗauki abin da ba nasu ba, suna ce amma su sani, kowa ya sani duk abin da yake da shi na ilimi, in kiyama ta tashi gobe sai Allah ya tsaye da mutum. Lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Wanda kawai za ta gushe gaban Allah gobe kiyama sai an tambaye shi abu huɗu. An jismihi fi ma ablaw, jikinsa wani irin amfani da shi har ya tsofar da shi, sai yayi wa Allah bayani kowaye. Wa an umrihi fi ma afnau, sannan ransa numfashinsa sai an tambaye shi a ina ya karar da shi. Sannan wa an malihi aina iktasabahu wa fi ma anfaqa wa fi ma anfaqa, dukiya ta tambaya bi za a yi, ta ina itara kuma ina ya kashe ta. Sannan iliminsa wani irin aiki da shi. Allah ce mu yadda da ahlul zikiri, to amma kar su ci amana. Abin da suka san akwai illa, za a yi amfani da su daga wata ƙasa da wata manufofi su zo su buɗe gurare suna sa mutane a wannan. Yanzu hatta 'yan mata a makarantu wannan abin ake sa musu ana ake sa. Yanzu wanda suke da rai suka gama wannan, in bala'in ya taso gaba, to Allah ne san abin da zai biyo ba. Sannan mutum zai zo ko yana kabari da na sana ko ba zai warware abin da yi ba. Kuma mu sani wannan al'umma ta annabi ce alaihi salam, annabi da gaske ya zo, ya kuma yi jihadi da gaske, sabai wanda sun taimake shi da gaske, ya gabatar da addini na gaskiya, sun ɗauke sun yaɗa shi ko ina. Duk wanda zai wani al'umma zagon ƙasa ya je yayi, Ko ba daɗe ko ba jima, Allah sai ya maganinsa. Yanzu kwa ganin Amerika ta ishe mu ishara. Lokacin da Trump ya hau, ina kallon wannan sai na fahimci wannan muguntarsa da ƙinsa ga musulunci ba ta wasa ba ce. Shi baya wa musulunci kundumi. In ka zo ka samu shi aka kundume ganyayyakinta, sai ta sake toho. To shi saiwar idan ga ƙoƙari ta musulunci ya haƙe. Na ce bari mu masa addu'a, Allah isa ran da zai sauka suna tsine masa yana tsine musu, haka muke so ya sauka, kuma Allah ya amsa. Ya amsa yau da haka ya ƙare. An rantsar da majalisar dattawa ma za ta bincike shi, tabbatar da impeachment, ƙarshe sai kurkuku. A musuluncin da ya saka a gaba yanzu gashi yana nan shi, amma shi ya shiga uku. To duk wanda zai wani abu inda zai taɓa musulunci, gashi ga musulunci. In kana jin abin da ake cewa na sara ta ƙi ruwa, na binne ta ƙi binnuwa, to musulunci ne, ba abin da zai taɓa shi. Saboda haka Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.